Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shiri na Duniyar Littattafan Hausa, inda a yau za mu fara da karanta muku littafin tarihin Mungo Park, Mabuɗin Kwara. Da fatan za ku biyo mu daga farkon wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Sunana Zaliha Sa'ad Abdullahi, zan kasance da ku daga nan shafin Jaridar Gaskiya. A yi sauraro lafiya. Afirka, ƙasar nan tamu, ta daɗe cikin duhu ga sauran duniya. Mutanen Turai sun shafe shekaru fiye da 1000 suna jin labarinta, amma labari ne kurum, ba su zo sun gane wa idonsu ba. Iyakar inda suka sani sai ƙasashen gefen Afirka na arewa na bakin Bahar Rum, sai kuma ƙasar Masar. Amma tsakiyar Afirka ko Afirka ta Kudu ko kuma nan Afirka ta Yamma duk ba su san mu ba, ba su san komi namu ba. Iyakar abin da ke kaiwa kunnuwansu sai labarai irin na matafiya masu ban tsoro. Waɗansu sun ce tsakiyar Afirka babu komai sai daji kurum da duwatsu. Waɗansu sun ce sai baƙaƙen arna masu cin mutane. Waɗansu sun ce duk baturen da ya shigo, in mutanen ƙasar ba su cinye shi ba, cututtukan ƙasar za su kashe shi. Mu kuma a nan ƙasar a lokacin, in ka ji labarun ban dariya da kakanninmu suke faɗa na Turawa, sai ka san lalle suna da jahilcin su ƙwarai. Amma duk a lokacin nan babu abin da ke ruɗe mutanen Turai kamar labarin kogin Kwara. Malaman labari in suna cikin koyar da almajiransu, da zaran sun zo kan wannan kogi sai su tsaya su rasa abin cewa. Kamar shekaru 2000 da suka gabata, wani babban malamin tarihi na ƙasar Girka ya rubuta cewa matafiya sun gaya masa wannan kogi ya soma da kusa da bakin teku ne daga yamma, ya nausa ya nufi gabas. Daga baya kuma waɗansu malamai, galibinsu Larabawa, suka rushe wannan magana, suka ce babu wani kogi da ya soma daga yammacin Afirka ya nufi gabas. Suka ce lallai akwai kogin da ake kira Kwara, amma daga gabas ya taso ya nufi yamma. Galibi akan haka aka tsaya, amma dai kowa yana yar shakka a zuciyarsa ko haka ne ko kuma ba haka ba. Waɗansu ma suna cewa Kwara wutsiyar kogin Nilu ce, waɗansu kuma ɗungum suka ce babu wannan kogi a duniya. Waɗannan abubuwa su suka ruɗe duniya game da kogin Kwara da kuma ainihin yadda ƙasar Afirka da mutanenta suke. Ana cikin wannan tsinci faɗin sai waɗansu manyan mutane na Ingila suka haɗa kansu bisa niyyar buɗe ƙasar Afirka. Dalilin wannan niyya tasu kuwa don su san irin halin zaman mutanen ƙasar, su taimake su, su wayar musu da kai yadda za su ji daɗin zaman duniya. Kamar shekaru 2 kafin ɗaura niyyar nan tasu, waɗansu mutum biyu sun yunƙuro sun zo don su duba ƙasar, amma dukansu babu wanda ya koma gida, balle ya kai labari. Ɗaya daga cikinsu wai shi Manjo Houghton, za ku ji Mungo Park ya yi maganarsa nan gaba. Saboda haka su manyan nan suka yi shakkar samun mutumin da zai yarda ya sai da ransa ya zo Afirka. Suka dai sanar da jama'a buƙatarsu, sai wani likita wai shi Mungo Park ya ce ya yarda ya zo. Wannan ba ƙaramar kasada ba ce, waɗansu kuɗi aka bashi waɗanda suka tsone masa ido har ya zaɓi shiga wannan halaka. Ba zuciyarsa ce kurum ta ɗauki za ta yaye wa kanta duhun jahilcin ƙasar nan tamu ta Afirka ba. Saboda a bada labarin wannan mutum, shi ya sa muka rubuta wannan ɗan littafi. Amma za mu bar Mungo Park ya faɗi labarin tafiyarsa da kansa, don an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Sai dai kafin ya fara, bari mu ɗan faɗi labarinsa daga haihuwa zuwa barinsa makaranta. Mungo Park mutumin ƙasar Scotland ne, arewacin Ingila, amma duka ƙasa guda ce da Ingila. Mahaifinsa Mr. Park manomi ne, ya auri wata mace ita ma 'yar mutanen Scotland, wai ita Hislop, ta haifi 'ya'ya 13. Mungo Park shine ɗanta na bakwai. An haife shi a ran 10 ga watan Satumban shekarar 1771. A gida ya fara karatu a hannun wani malami da mahaifinsa ya ajiye don ya karantar da 'ya'yansa. Tun lokacin nan ya fara jin labarai masu ban tsoro da na mutane masu ƙarfin hali. Labaran nan su suka zauna masa a zuciya, suka ƙarfafa shi ya zaɓi shiga wahalar zuwa nan ƙasar. Daga makarantar gida sai kwaleji, a can ya koyi aikin likita. Daga nan ne ya fara barin gida ya kutsa kai duniya. Tafiyarsa ta fari ita ce wadda ya yi zuwa tsibirin Indies a gabas cikin shekarar 1792. Da ya komo daga can ne ya zo nan Afirka. Bari mu ji abin da ya faɗi cikin littafin tafiyarsa. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a shiri na gaba.